Wannan yaƙi da muke yi da miyagu. Kamar ni sha faɗa muku cewa matsalar tsaro ta kowa da kowa ce, ba ta gwamnati ɗaya ba ce. Mu za mu yi iya ƙoƙarinmu na hanyoyi da Allah ya ba mu tura musu addu'a ita take tasiri, ita ke ba mu hanyoyin da za mu bi domin daƙile su. Kamar da malam ya faɗa, a gaskiyar magana suna shan wuta sosai. Yanzu haka jiya an turo kwamiti babba na a same ni cewa in tsagaita, kuma ana neman cewa don Allah don Annabi in saki a rinka samun abinci da hetu. Na ce wallahi ba zan saki. Waɗannan waɗanda ke addaba ta mada da wancan da ƙasa. Kwamiti aka turo da ƙarfi Allah roƙe ni cewa sun tuba, kuma sun yi Allah Allah ba mu. Na yi mana hanyar tuba. Tuba, mun yi hanya, duk wata abu da Allah ya ce mu bi, mun bi, saboda haka mu mun iya kai mu. Yanzu abin da muke yi shine mu sada su da ubangijin su, su ansa tambayoyi ga Allah. Saboda haka abin da muke yanzu muna yaƙar su ne ba dare ba rana, kuma ina nan tare da ku, ina cikin gida da kowa bai da waya, ni ma kun gaban da waya. Saboda haka mu sha wahala tare da ku, mu mutu tare mu tsira tare, mu gudu tare mu tsira tare. Saboda haka muna tare da ku in Allah da kuma za mu ci gaba da abin da muke yi ba dare ba rana, in Allah da sai Zamfara ta samu zaman lafiya. Insha Allah, duk wani abu da kuka gani kuma ku da kanku za ku taimaki gwamnati. Yanzu kamar jiya mun tura Gurusu, muka samu labarin cewa gidan mai an aje tanki ana sai da mai. Jama'a mutanen gari, wannan al'amari da wannan ce na kowa ne. Idan mutanen Gurusu suka ga ana sai da mai, ya kamata su yi? In ma za su ƙone tanki nan su ƙone shi. Gobe kada wani ya gani ya sai da mai. Sannan mun kashe shi, kowa yana da labari yanzu 'yan ta'adda suna gudu zuwa wasu jihohi saboda wahalar da suke sha a jihar Zamfara. To in mutanen gari sun ba da haɗin kai, ba a shiga da abinci, ba a shigowa da itace, ba a shiga da fetur, ba a jan mashin babba irin wannan mai kuloci, don shi ma jiya mun kashe wannan, kada a ja shi domin da shi suke amfani. Sannan 'yan siyasa suna sayan babura suna ba mutane, mutane na sai da baburan nan ga barayi. Saboda haka 'yan siyasa su ma su ji tsoron Allah, kuma duk wanda muka kama za mu hukuntar da shi. Magana ce ta ba gudu ba ja da baya, yanzu babu sulhu. Za mu ci gaba da yaƙin waɗannan mutane har Allah ya ba mu. Ba wai cikin jin daɗin mu sa shi ba, ba wai muna son wahalar da ku ba, amma dole ne mu sa shi domin mu tsira da rayukanmu. To haka dole mu yi haƙuri da kuncin da za mu shiga, ba zai ɗore bayan Allah da don haka ina godiya, na gode muku.